Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Kundin Ɗan Masani, karatu na 76, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya a inda muka ga abin da mutum mutumi na farko ya gani. Tuni Tyrant ya sake yin wani motsin. Ga dukkanin alamu fa Tyrant fa ba fa zai haƙura ba fa, sai ya tabbatar da cewa ya aika Edad lahira ko ta halin ƙaƙa, in ta kama ma ya shigo da dukkanin mutanen daular cikin wannan dungeon nan. Saboda haka ya gama shirya komai, ya ma buɗe ƙofa kowa ya shigo, kuma yana daga amfanin da ya mallaka D-rank dungeon, duk wanda yake wajen zai iya shiga. Dungeon ne mafi ƙololuwa wanda za ka iya samu a kan iyaka. Ta yaya za a ce wani yana da wani ƙarfi a wajen wanda ba zai iya shiga ciki ba? Kafin mu leƙa ciki mu ga menene zai faru a cikin wannan D-rank dungeon, bari mu leƙa zuwa wajen mutum mutumi na biyu da Edad ya samar. Mutum mutumi na biyu an tura shi ne babbar daula ta Bayir. Ba wai tura shi aka je ya yaƙi ba tabbas, abin da aka tura shi ya je shi ne bincike. An kuma ba shi ayyuka ne guda uku. Aiki na farko da zai shi ne ya ma bankaɗo ya gani idan zai iya menene shirye-shirye na Bayir Empire a tattare da wannan gawa da Edad yake tare da ita, me suke ƙullawa. In dai dukkanin yanayin bayanan da suka biyo daidai suke, babu wani ƙulli a ƙarƙashin ƙasa, Edad ya gano cewa wannan daula ta Bayir su suka fi kowa sa ido akan wannan gawa, su suke nema a bi musu haƙƙinsa ma, su suke nema a kashe ta, kuma sai sun fi kowa zaƙewa. Shi ma kuma kwantiraginsa ta farko da ake gani ya taɓa tas ce. Saboda haka ya tura shi ya fara musu ma bincike a nan. Daɗin daɗa, shin sun haƙura? Sun haƙura. Ba ma kuma wannan ba ma, menene dalilin da ya sa suka ɗan yi shiru da zancen har sai yanzu da ita wannan budurwa ta ƙara bayyana? Daɗin daɗawa, shi a kan kansa a halin yanzu menene shirye-shiryensa a kansa, musamman wannan kwantiragi, wani abubuwa suke so su ɗauka a kai? Kafin ya tafi Bayir, wannan mutum-mutumi sai da ya tabbatar da cewa ya rina gashin kansa ya koma baƙi ƙirin. Daɗin daɗawa ya sa gashin baki har da gemu. Ya ƙarasa kasuwa inda ake sayar da kayayyaki na Eza, ɗaya daga cikin kasuwanni da ya tara a kan hanya. Ya sai maganinnika a cikin kwalabe waɗanda za su iya canza girman gaɓɓansa har ma da tsayinsa. Akwai ma wani guda ɗaya da ya masa amfani sosai wanda zai rage masa tsayi sosai, ya sa ko da faɗinsa bai ƙaru ba sosai, zai zamanto cewa an ga kamar faɗinsa ya ƙaru. Banda haka akwai wani maganin da ya siya wanda shi kuma in dai ya zuba shi a ruwa ya wanka, gabaki ɗaya jikinsa zai zamanto cewa fatar ta ɗan yamushi, ta ƙara masa shekaru kimanin zuwa 50 daga saurayi. Duk da haka sai da ya sai doguwar riga wacce take ɗauke da baƙar hula ya sa ya rurrufe jikinsa. In dai ba haƙiƙanin sani na musamman ka yi wa Edad ba, a ce wai kawai daga wannan fefe na bidiyo da Tyrant yake sawa ne ba za ka iya gane wannan mutum mutumi ba. Ka asali ko da ka san shi ma ba za ka iya gane shi ba. Ko za ka yi tunanin wani ɗan tsohon mutum ne wanda ba shi da yawan tsayi. Wannan mutum mutumi na biyu, kamar sauran mutum mutumin, suna da sauri da ragowar fasahohi na Edad har ya zuwa kaso 80 na abin da yake da shi. Saboda haka zai iya amfani da tsananin sauri wanda ya haura na tsayin kilomita a duk daƙiƙa ɗaya. Kafin ka ce mai wannan, ya riga ya sayi taswira wacce za ta kai shi har wannan daula. Cikin abin da bai kai awa 3 ba ya ƙarasa Babban birnin daular ta Bayir, birnin da ake kiransa da Bolnar. Bolnar ƙatoton gari ne. Ya masa sallama. A zahiri wannan gari na Bolna akan wani tsauni aka gina shi, to amma saboda girman tsaunin, zarar ka ƙaraso kusa da shi sai ka ga cewa kawai gari ne wanda yake yana da faɗi da yawa, har ma ya fara yin ƙoƙarin sakkowa ƙasan tsaunin. Banda haka kuma wannan gari za ka iya cewa gine-ginensu gabaki ɗaya kusan iri ɗaya ne. Wataƙila saboda ana gina su ne da ƙasar wannan tsauni, ya sa launin gine-ginen ko da amfani kai da yanayin izza za ka ji irin launi iri ɗaya suke baka. Tabbas wasu sun fi wasu tsayi, to amma kuma gabaki ɗayansu yanayi iri ɗaya suke bayarwa. Babban abu mai muhimmanci shine akwai doka ta cewa babu mutanen da aka yarda su hau saman wannan tsauni su shiga cikin wannan gari idan ba gayyatar su aka yi ba, ko kuma suna da wata shaida ta su 'yan garin ne. Saboda kasancewa a saman tsauni yake, kai daga nesa sai ka rantse ma gabaki ɗaya lilo garin yake a sama, amma idan ka matso za ka gani hanyoyi ne da za ka hau saman tsaunin, wanda kuma hanyoyin kawai an yi su ne a daidai inda ƙofar garin take shi, inda za a shiga. Akwai wajaje ma wataƙila saboda ko suna ganin mutanen da ba za su iya hawa kan tsaunin ba, wanda aka samar da manya-manyan abu na matattakala na duwatsu masu faɗi da za ka hau su sama da kai. Duwatsu na musamman na izza da aka tanada. Akwai mutane da yawa a ƙarƙashin wannan tsauni waɗanda suke jira lokacinsu ya zo. Wasu ba sa son su hau matattakala, sun fi son su biya kuɗi, tunda yake kuɗin ba tsada ne da shi ba, su hau kan wannan dutse zuwa sama. Ka tabbata? Wani saurayi ya tambayi mutumin da yake gefensa. Ko ka yadda ko kar ka yadda, amma dai Gimbiya Denis da ta ɓata an gano ta a cikin waɗancan dungeons ɗin da ɓarayin dungeons suka sace. Kai, labarin ma fa ni fa da nake ji fa, da ɗan uwanta aka ganta a cikin dungeon ɗin. Wasu ma suna cewa har yanzu ma kamar ta ɗan samu wata rashin lafiya ne, ko kuma dai wani bacci ne saboda mutanen da ta zalunta ta fara har yanzu ba ta farka ba. Amma ni na fi tunanin rauni aka yi mata. Wataƙila Salvation Army ne suka yi mata rauni. Kana nufin ɗan uwanta dai Yarima mai jiran gado na daular Denis, shi wanda da zai yi mulkin kafin su yanke shawara su bata da shi aka gansu, aka ce min ba sa shiri. Tun dai da aka ce an cire shi an naɗa ta, ta yaya kana gaya min shi ne kenan ya sanadiyar tserewarta? To amma ba shi, kai, anya ko ka samu labarin nan daidai? Kuma dai suna shiri ko ba sa shiri, ɗan uwanta ne. Yanzu da ake magana za a kashe ta, na tabbatar da cewa za su haɗe kai ne. Tare aka gansu. Wani mutum da ya gefe shigowa zancen yi. Na san cewa mutane da yawa sun ga wannan gimbiya tare da ɗan uwanta. To amma ni fa, ‘'yar uwata fa abin da ta ce fa ta fa gan shi fa a faifan bidiyo na ra'ayil aini ta gan shi. Sannan kuma abin da take gaya min, namijin da aka ganta da shi ba ɗan uwan gimbiyar ba ne. Wani mutum ne daban. An ce min ma gashinsa jajawur ne. Saƙo ‘yar uwata ta turo min har da hoton gashi na wannan saurayi da aka gansu tare da gimbiya. Kuma dai dukkaninku dai kun san dai gashin Yarima ɗan uwan wannan gimbiya, gashinsa ruwan silba ne. Yaushe zuwa ya jiƙa kan nasa ya koma ja ko kuma me ya faru? Kafin ka ce me wannan, sai kawai mutumin da yake gefe ya sake duba gashinsa ba ma tare da ya sani ba don ya tabbatar da cewa gashin nasa fa ba ja ba ne. Ga dukkanin alamu batutuwa ne kala-kala har an fara haɗa su da jita-jita da ƙarairayi.
Wai ma gabaki ɗaya gimbiya amma gano ta ne tare da ɗan uwanta. Labarurruka dama zai wahala irin wannan ba a fara juya su ba bayan ɗan lokaci. Abu dai wanda yake mafi muhimmanci shine an gano ta. Da can ba ɓacewa ta ba aka neme ta aka rasa. Daɗin daɗawa kuma a halin yanzu wannan gimbiya da kake gani idan ba kawo ta aka mata hukunci ba sai ka ga ta sake janyowa wani shi ma ya bugi ƙirji ya sake aikata irin wannan rashin kyautawa. Saboda tana da muƙami shi kenan ita ba za a yi mata hukunci ba. Ni ina goyon baya a zo a saƙale ta a gaban idon duniya. Nan da nan da dama daga cikin mutanen da suke tare suka fara gyaɗa kai cikin amincewa. Ga dukkan alamu babu wani wanda ya san ainihin bayani akan wannan mutumi a tare da mutanen da suke tattaunawa wanda yake ɗauke da gimbiya. Kowa kawai hasashensa yake. To amma wannan hasashe ya yi wa wannan mutum mutumi daɗi. Kasancewar dai babban abin da zai ɗaga masa hankali shine ya ji ana kiran sunan shugaban nasa. Zan iya hawa wannan gari na je na shiga ba tare da na bi wannan layi ba da ake hawa wannan dutse. Ina da iyalina suna can sama kuma ba na son ya zamanto cewa ban je gare su ba wannan jita-jita da ake yi ta yaƙi ta ɓarke. Mutum mutumin Edad ne ya tambayi wanda yake kusa da shi. Mutumin da ya tambaya kawai juyawa ya kalle shi. In dai can ne kake son zuwa ba za ka iya zuwa ba in dai ta bin waɗannan matattakala ne. Aƙalla dai ba za ka je a raye ba. Ina kyautata zaton iyalinka da kake cewa za ka je ka samu. In dai suna cikin wannan gari, to tabbas sun ma fi ka kwanciyar hankali. Dan kai sai ka mutu sau 100 ma su ba su mutu ba. In dai dan ta wannan ne ka kwantar da hankalinka ɗan uwa. Daɗin daɗawa ka ma yi tunani su fa ƙabilar Bayir su ne fa za fa su kai harin ba wai su za a kawo ba kuma su suke da taimakon Salvation Army tunda su aka zalunta. Saboda haka me zai sa yaƙin ya zo nan? Da dama ma da kake gani a nan mutanen da suka zo akwai yiwuwar suna da tabbacin yaƙin ba zai zo nan ba ne. Wannan mutum mutumin ajiyar zuciya ya mai ƙarfi kai ka ce ya samu nutsuwa da wannan bayani da ya ji bayan kuma a cikin ransa kawai wani tunanin yake na daban. Hankali na ya kwanta. Ni ma haka nake tunani. To amma ni na rasa gane me yasa za su cije suna so su fita yaƙi a kan mutum ɗaya. Wannan gimbiya rayuwa ɗaya ce fa kacal. Mutum nawa ne za su mutu irinta masu rai irin nata idan wannan yaƙi ya ɓarke? Sannan kuma me yasa Salvation Army ɗin nan suke goyon bayan daular Bayir? Yanayin yadda na ji labarinsu su ba kamata ya zamanto cewa suna tsakiya ba, ba su shiga faɗan ba. Ta yaya Salvation Army za su zama a tsakiya? Wannan gimbiya ta tarwatsa gasa da ake yi wacce take kawo zaman lafiya a dukkanin kan iyaka. Daɗin daɗawa ta ɗebe kyaututtuka da aka samu manya-manya har da bayi dubunnai ta tafi da su. Da ma a ce ma an ga dukkanin abin da ta karɓa da da sauƙi ma. To amma shi kansa kawo tarzoma da te da hargitsi ya isa ta karɓi babban hukunci. Ba ma wannan ba ma kai a idon jama'a fa a fili fa ta kakkashe mutane wakilai da aka tura daga daular Bayir. Kuma ma ba ma haka ba ma tuni ma kotu ma ta riga ma ta mata hukunci na kisa. Kai ma ka san dole ne Salvation Army su tabbatar da hukuncin da wannan kotu ta yi. Ha, mutum mutumin ya ajiye zuciya a zuci. Wannan bayani da wannan mutum ya masa tabbas shi yake ta ji daga bakin dukkanin ragowar. To amma kuma wani abu guda ɗaya da bai gane ba shine a dukkanin cikin bayaninsu kowa yana goyon bayan daular Bayir ne. Duk da yake ba a daɗe da haɗa shi ba, to amma daga cikin tunaninnika da ya gada da hankali da ya gada daga jikin ƙwaƙwalwar Edet wanda aƙalla sun kai Hankali kaso 80 na ƙwaƙwalwar ta Edith ya san cewa ba yadda aka tara taron mutane kowa ya zama yana goyon bayan ƙungiya ɗaya. Da ƙarya ma da gaskiya ya ji da haɗa suke duk dai a cikin goyon baya. Yana jin cewa tabbas akwai wani abu. Bayan ɗan matsawa da ya gefe ya ɗan yi tambaya cikin dabara, sai an kara da wani abu guda ɗaya gabaki ɗaya waɗannan mutanen da suka zo dubunnai ga su nan suna kan layi, wasu ma ba a kan layin suke ba, kawai suna gefe suna hirarsu. Kowa a ciki yana da kwantaragin gidan Bayero ne, da mace da namiji da manyansu da yaransu, kowa yana da wannan kwantaragi. Bayan ɗan tunani in sai mutum mutumin ya gane to ai dole ne ma su goyi bayan daular Bayero. In ba su goyi bayan daular Bayero ba, wace daula za su goyi baya? Bayan a nan suke cin abinci, a nan suka karɓi kwantaragi. Bayan kimanin awa guda ne mutum mutumin ya gama tambaya abubuwa, kuma dukkanin kusan abubuwa da yake so ya sani a yanzu suka bayyana a gabansa. Har yanzu dai bai san menene yake faruwa ba a cikin wannan gari mai suna Balnar. To amma kuma a bayyane yake cewa tabbas sun rufe wannan gari ne saboda wasu shirye-shirye da suke wanda ya shafi tunani na yaƙi da ake. Ko babu komai, bayanin da ya samu shine da dama da idan aka zo za ka zaɓa ko ka hau ta wannan matattakalan za ka biya kuɗi, ka hau ta wannan dutse idan kana da kuɗin, in baka da shi kuma ka bi ta matattakala, amma kuma ya fi wahala. Yanzu tunda ya zamanto cewa an rufe wannan matattakala, shi ma ta wannan dutse in ya hau sai ya daɗe bai sauko ba, kuma in ya zo kafin a ɗebi mutane sai an yi musu caja kala-kala. Ya san cewa akwai wani abu da ba a so mutane su shiga cikin garin. Banda haka ya ji daga bakin wasu cewa akwai ƙatotuwar fasaha ta force field wadda aka samar a gefen wannan tsauni, ko wasu manya-manyan duwatsu na kiristal da aka je aka bibbinne tsawon shekara da shekaru ma saboda su ba wannan garin kariya. Yanzu duk suna nan sun faffarka, gashi dai a haka ba a gani, amma a cewar mutanen da suke wajen duk wanda ya matsa ba tare da an gayyace shi ba jikinsa kaca-kaca zai ya faɗi ya mutu. Banda haka ko sauti ba a ji yana fitowa daga cikin garin, sai dai da hayaniyar da yake ji tasu ce. Ya yi ƙoƙarin ma matsa ya ji ko zai ji wata ƙara daga cikin garin, sauti ya daina fitowa. Abin da ma ya sake tabbatar masa da cewa tabbas wannan bayani da ake yi na force field gaskiya ne, kuma akwai shi, kuma ya rufe kewayen garin. Ana cikin haka sai kwatsam wani canji ya faru yayin da duk suke zaune a wajen. Babbar runduna ce ta ƙaraso ta Salvation Army. Manya-manyan sojoji na wannan runduna da ake kira da Vice Admirals mutum biyar ne suka ƙaraso. Kowanne daga cikin wannan mukami na Vice Admiral akwai ƙananan mukamai na captain wanda suke ƙarƙashinsa guda biyu. Sun zo ne a wani abu mai kama da ɗan ƙaramin jirgi na Irate. Yana da farfela kamar tsuntsaye, to amma kuma yana da wasu manya-manyan tayoyi, kai ka ce taya ce da ake sawa keken doki. Suna ciki, amma saboda yanayi na uniform da suke sawa da yanayi na alkyabbarsu kowa ya gane su. Kowanne a cikinsu rigar dai da yake sawa ce ruwan shuɗi mai farfari, ƙaramar riga sai kuma dogon wando wanda yake fari, yana ɗan matse jikinsa haka wanda yake nuna manya-manyan murɗaɗɗun tsokokinsu. Banda haka sai kuma alkyabba doguwa wadda dukkaninsu suke sanye da ita. Wannan mukami na Vice Admiral kowanne yana ɗauke da ƙatotuwar lamba da aka rubuta da yaren Masar, lamba 3 a daidai bayan rigar. Su kuma kyaftin ɗin suna da manya-manyan lambobi, an sa lamba 4 a bayan alkyabbarsu. Mutanen kawai da suke saman wannan mukami na Vice Admiral a dukkanin kan iyaka a rundunar ta Salvation Army su ne wanda suke da lamba ta 2 da kuma wanda suke da lamba ta 1. Lamba ta 2 ita ce take nuni da mukami na Admiral.
Lamba ta ɗaya kuma ta take nuni da mukami na Fleet Admiral, wanda shi yana ma saman Admiral ɗin. Wannan ɗan keke nasu mai kama da jirgin sama zuwa ya zo ya wuce ta saman kowa ba ma tare da sun tsaya wani ya duba su ba, kai tsaye suka ratsa ta wajen da mutum mutumin yake tunani akwai wannan fasaha ta force field, suka shige ciki. Mu haɗu a karatu na gaba.